Billahi lazi, ni tun da nake a rayuwana, tun da nake a rayuwana ban taɓa ji ko kuma in ce na gani wai yau dai a ce gashi wasu mutane daga Nijar sun yi zuga sun tsallaka boda sun shigo Najeriya a matsayin cewa wai ana takura musu a cikin ƙasar su ko kuma 'yan ta'adda sun dame su ba.
To ai maganar gaskiya ce ya kamata kawo social media sun
Amma 'yan Najeriya kusan kullum ne sai an samu mutane sun yi gayya sun tashi sun tsallaka boda sun tafi Nijar, su dinga sawa kullum ana zagin ƙasar mu ana kuma.
Inda ake ganin laifin shugabanni. A tabbas wannan abin dubawa ne, irin abubuwan da suke faruwa ma musamman ɗin a arewacin Najeriya, yadda za ku ga 'yan gudun hijira suna ɓulla wato Nijar a wannan sati. Tabbas a wannan sati an samu ɓullar 'yan gudun hijira musamman ma daga Katsina da kuma Borno, inda ake tayar da hankula. A tabbas a wannan satin an samu ɓullar 'yan gudun hijira wanda Bello Turji musamman ma a Katsina ya ba su awa 24 su bar gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan abu ne ya kamata a duba, a zauna kuma a ga ta yaya za a gyara. A ce mutum kamar Bello Turji ya je ya ba wa wato mutanen gari wato awa 24 a bar garin, kuma sannan wai a rabu da shi a haka, maimakon a je a kai musu ɗauki, a kai musu jami'an tsaro, tunda dai an san menene yake faruwa. In ya ce shi ga a ba shi awa 24, to a kai jami'an tsaro su zauna a wannan wajen, amma ba za a yi haka ba. So kaga wani lokacin ba laifin 'yan gudun hijira ba ne don sun an gansu a Nijar ɗin suna neman mafaka. Idan aka bi ta ɓarawo, to sai a bi ta mai sawu. Lallai shugabancin Najeriya yana fuskantar ƙalubale a wannan lokaci, inda aka ga 'yan gudun hijirar nan suna ta ɓulla Nijar ɗin. Sai dai kuma wata majiya ta bidiyo da gashi nan muna nuna muku ta nuna 'yan gudun hijirar sun fito suna bayanin irin hantarar da suke samu a Nijar ɗin a wannan lokaci. Tabbas wannan abu ne ya kamata a duba kuma a gyara. Bai kamata a ce 'yan gudun hijira ana yi musu haka ba. Inda suka yi bayani akan cewa inda suka samu sansani, to da suka je suka zauna a wajen, sai kuma ake zuwa wajen ana tsangwamar su, dole ba yadda za su yi, suka koma jikin maƙabarta da zama. A lallai jikin maƙabarta ba kowa ne zai je wannan wajen ba ya ce zai yi wani sha'ani, amma su nan ne daidai ya yi musu, a nan ne ba a zuwa a tsangwame su. Lallai ya kamata gwamnatin a Najeriya ta duba kuma ta san menene ya kamata ta yi wa waɗannan 'yan gudun hijira. Amma mun samu labarin a shekaran jiya kenan gwamnatin Najeriya, ambasadan Najeriya da yake Nijar ya je inda wannan abu ya faru, inda aka canza musu matsuguni, aka mai da su wani kango domin a dai ga ya za a yi musu kafin wani lokacin a ɗebe su a mai da su gida Najeriya. To menene ra'ayinka akan wannan labari na 'yan gudun hijira?